A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dama da yake shi wannan aiki na systematic property registration aiki ne wanda ya ƙunshi a mataki-mataki. Matakin farko shine waɗanda enumerators ɗinmu suka biyo gida-gida suna ɗaukar data ta mutane don a san wanda ya mallaki gida ko hili, duk sun ɗauki data. To yanzu mun kai mataki na biyu ne wanda yake za mu zo mu an yi display ɗin sunaye na data da suka ɗauko, so that duk wanda aka ɗauko bayanan shi ya zo ya bincika ya gani shin bayanan nan daidai suke, suna daidai ga bisa tsarin kamar wanda ya ba da su, ba a samu wani kuskure ba wajen rubuta suna ko lambar waya ko means of identification ko ba da adireshi ne. Idan ya diba ya tabbatar abubuwan nan lahiya lau suke, to alhamdulillah, shi kenan sai ta shi. Idan ya ga akwai wata 'yan matsala ko ya ne, akwai ma'aikatanmu wanda suna nan nan za su zauna tun ƙarfe 9 na safe har ƙarfe 5 suna an san ƙorafai na mutane na gyare-gyaren da ya kamata su yi. To da zarar an ka kammala wanga abu, to nan ne za a shiga mataki na uku, buga certificate. Kamar wanda mai gani yana gani, ga banner nan wanda yake an sa ranakun da ya kamata, kuɗaɗen da in ka bari wannan suka wuce, to kullum za ka riƙa ƙara kuɗinka, za su riƙa ƙaruwa. Da bakin ranar farko da mai daraja gwamna ya sama takardar mutum hannu, zai biya 10,000 har zuwa kwana 60. To da ka bari ya kai 61 bayan ya sa mata hannu, to za ka biya 20,000. Sannan da bakin 91,000 za ka biya 30,000. Haka nan idan ka bari ya kai dubu ɗari a kwana 120, to zai kai a 40,000, wanda dama shi an normal kuɗin da ake biya. To don haka ina kira ga mutanen wannan anguwa, da zarar Allah ya hukunci sun ji cewa an yi sanarwa cewa mai daraja ya sa ma certificate ɗinsu hannu, don haka su yi ƙoƙari su taho su biya kuɗi cikin lokaci don ɗaya su samu garaɓasar na ta farko ta biyan 10,000 10,000. Alhamdulillah, ita wannan anguwa ta Madawaki Ward, gaskiya don haɗin goyon baya da haɗin kan da ya kamata a bamu an bamu, tun daga shi Madawaki har zuwa hakimai ne da masu anguwan ne. Idan ka lura, duk nan kusan tare muke da masu anguwan nan da hakimi na wannan waje, kuma al'umma sun ansa kira gwargwado, kowa ya zo yana diba bayanai na sunan shi wanda an ka ɗauka. Kuma ma'aikatanmu suna nan suna aiki, suna gyare-gyaren duk da ya kamata a yi. Alhamdulillah, duk haɗin kan da ya kamata a baya an bayar, kuma al'umma ta amsa kiran.
To da ƙarshe, wani sako kake son ka isar ga al'umma?
To saƙon da nake son isar cewa duk wani wanda ya san an tsallake sunan shi ba ɗauke a data shi ba, to yanzu wannan shine lokacin da ya zo ya kamata ya zo ya diba ya gano inda suna ne yake, ya ɗauko serial number ɗin nan ya ba ma'aikatanmu a sa mashi data. Don saboda magana gaskiya, duk wanda bai ya bari ba a sa data shi ba yanzu, to zai shigo cikin mutanen da za su biya 40,000 40,000 don a ba su certificate. So da haka muna kira ga mutane cewa yanzu wannan sunaye za a bar suna har kwana 7 suna nan liƙe, kuma ma'aikatanmu za su zo kullum tun misalin ƙarfe 9 har zuwa ƙarfe 5 na maraici. So don haka ana kira ga mutane su zo su duba sunayensu. Duk wanda ya kuskure an ka tashi daga wanga aiki, to magana gaskiya kuɗi ne 40,000 zai biya, don sai ya ce ofis sai an yi cike ciken wasu abubuwa wanda kuɗi ne za su tashi ga 10,000 zuwa 40,000. Da fata al'umma za su zo su duba don a tantance su, a yi gyare-gyaren da ya kamata a yi. To alhamdulillah, na gode ƙwarai.